Danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu ya sayyidi. Duk da kasancewar ka ba ɓoyayyen mutum ba ne, ba a buƙatar sai an yi gabatarwa, domin duk wanda ke kallon wannan shiri namu ya san wane ne Sharif. To, farko tambayar mu ita ce, malam, menene ɗariƙar Tijjaniya a taƙaice?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A suna ne ɗariƙatu Tijjaniya, hanyar Shehu Ahmadu Tijjani. Ita ba wani abu ba ne sabo, wata hanya ce da ta ƙunshi abu uku: salatin Annabi, hailala da kuma istighfari. Abu ne da ake yin sa wanda i daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana istighfari saboda faɗin Ubangiji, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ana la ilaha illallah fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Ana yin salatin dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama saboda faɗin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ana istighfari 100 da safe, ana salatin Annabi 100, ana hailala 100. Haka ake yi da yamma. To shi kai kenan da ni masu zunubi muke yin istighfari. Wannan dole ne mu istighfari, tunda wanda ba shi da zunubi, wanda Allah ya wanke shi da faɗinsa cikakke da i abin da Allah yake so, sai na Muhammadin Rasulullah yana faɗin ina neman gafarar Ubangiji na fi kulli yawmin mi'ata marratin, a ruwayar Abu Huraira. Akwai ruwaya ta daban, fi kulli yawmin 70 marra, a kowace rana sau 70. Wannan ga wanda yake babu zunubi a kansa. Mai liya gafir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, mai wali yutimma ni'imatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shi yake yin wannan. Ina kuma da ni da kai da muke cikin kullukum khata'un, dukkaninku masu yin laifi ne. To sai wannan ɗariƙa ta tattaro hanya da mutum zai wanke kansa, ya yi istighfari 100 da safe, da yamma. Akwai wazifa da ake kira wacce ake yin ta ko da bayan asuba ko kuma bayan magarba ko bayan sallar la'asar. Ita istighfari ne 30. Istighfari ɗin tammi ake yi. Shi tammi ɗin nan shine astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi ma cikakke ne a asar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a yi salatin Annabi 50, amma ana yin salatul fatihi. Mutane da yawa gani suke salatul fatihi kaman babu laifi. Shi salati in yayi daidai da irin siffa ta Rasulullah, da daidai aikin, daidai da girman Annabi, sai tabbata da girmansa. Saboda a iya yaban Annabi dole ne ba kuma kai girmama Rasulullah, tunda cayi fa aminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru, sai ce wa tuwaqqiruhu, ku girmama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka sa ta ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah kai salati ga shugaban mu mutane da aljanu da dabbobi har mala'iku ma shugaban su ne, tunda shi rahama ne lil alamin ga dukkan wanda ba Allah ba. Muhammadin mai daɗin suna, alfatihi lima ugulika, wanda ya buɗe biranen da suke a rarrafe kamar Maka, Khaibara, Ta'ifa da shauransu, wanda ya buɗe zuciya Allah ya kimsa imani a cikinta. Ya hadillahu bi nurihi man yasha. Wal khatimi lima sabaqa, wanda daga kansa babu annabi, babu mursali, babu wahayi, babu sabon hukunci. Ni'imar Allah ta cika. Mai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Annabi da Allah ke cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Shine al-khatim lima sabaqa. Nasir al-haqqi bil haqqi, wanda ya kafa tutar gaskiya da gaskiya.
Ke masa kirari da wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Shi manzon Allah shine wannan wanda ake mai kirarin nan. Wal hadi, mai shiryarwa, ya hadi ya hadi mai yasha, wannan Ubangiji ne. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, wannan rasulillahi ne. Ila siratal mustaqim, ina shan farkin manzon Allah madaidaici. Zaka ji mai karanta Fatiha ne ma yake Allah ya taimake shi i bar shi da manzon Allah. Dan cake wai iyyaka nasta'inu, taimakon ku muke nema kawai ya Allah, kan kai mana me ihdinas siratal mustaqim, ka daidaita masa farkin Muhammadin Rasulullah. Salatin ya hada da ali Muhammadin wa ashabu Muhammadin haƙƙa ƙadari Muhammadin. Annabi ko shike da ƙadari, dan baka hailala sai da sunan mai gida, baka shahada sai da sunan mai gida, baka karanta Qur'ani sai da sunan mai gida, baka kiran sallah sai da sunan mai gida, baka tada iqama sai da sunan mai gida, baka tahiyya sai da sunan mai gida. Wa miqdarihi la azimi, mai miqdari shi kadai ne a abin hawa a yawmul qiyamati, kowa a ƙasa yake. Shine mai luwa'ul hamdi a rana alkiyama, shi kadai ne mai ceto, sai dai wani karɓi ki samu ceto don Muhammadin Rasulullah da irin waɗannan. Wannan shi yasa fati shi ake yi 50. Bayan shi sai ai hailala, la ilaha illallah, babu macancanci da bautawa da gaskiya sai sarkin da bashi da shariki. A yi 100, sannan kuma a yi jauharatul kamali, shi ma salatin annabi ne da ya tattaro salatai da yawa. Wannan hirar ba ta banda cikakken bayani ba a kai, shi kuma a yi 12. Wannan shi ake kira ɗariƙar Tijjaniya. Sai zikirin juma'a da ake, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi, kar ku gaggauta ku tafi ambatan Allah, wazarul bai, ku ƙara cinikayya, zalikum lakum in kuntum ta'lamun. In ka haɗa wannan abun shi ake kira Tijjaniya. A ɗariƙar babu abin da ya saba shari'ar manzon Allah. Idan ka ga wani abu da ya saba shari'ar manzon Allah, ƙarya ne, ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Tunda abin da muka sani ga shi jagoran tafiyar ca'i wa ma atitukum bihi fazunu bi mizanin shar'i, duk abin da na zo da shi ku auna shi da mizani, ma'auni na shari'ar manzon Allah, shine ku auna shi da Qur'ani da hadisi. Wa ma wafaqa fa khuzuhu, abin da ya daidai bi qaulillahi war rasuli ku karɓe shi. Wa ma khalafaha, wanda ya saba faɗin Allah da manzon Allah, faɗar huhu, ku jefar da shi. Wannan shine ɗariƙar Tijjaniya a taƙaice. Na'am.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi a karamkallah. To amma malam, dangane da abin da ya shafi tawassuli da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a taƙaice menene falalan yin haka?
Ai dole ne ma kai kamun kafa da annabi. Ko addinin da kake yi ai ba direct ka same shi daga Allah ba, ta hanyar Muhammadun Rasulullahi. Tarkacen da yake cikin addininmu na ibada na neman kusanci ba direct kai da Allah ka karɓa ba, ta hannun Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ka karɓa. Shi saka da manzon Allah ya ta sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ni nake yi. Idan ba kamun kafa da shi, kai ya za a yi kai sallah? Ku zo masakinakum anni, ku riƙi yadda ake hajjin aikin ku daga gare ni. Wannan ka ce ba za ka yi kamun kafa da shi ba, sai in tambaye ka me alaƙar ka da Allah, wa ya haɗa ka da Allah? Dole dai shi ne Muhammadun Rasulullah. Tunda kai dai baka Allah ba, baka ji Allah ba, ba wahayi ake maka ba, baka da wata ilhama, baka da komai. Ka ji annabi ya ce akwai Allah, ta shi ka san akwai Allah. Shi ya koya ma bautar Allah, shi ya gaya ma Allah ɗaya ne, shi ya gaya maka Allah ba shi shariki, shi ya gaya maka Allah ne yi ka, shi ya gaya maka Allah yake da wuta yake da kuma aljanna, ya gaya maka Allah ne da yake da kaddara da khairu, ya su kwanta fa'ida da mala'iku, duk wannan abin shi ya gaya maka. Ta wa ka sani? Ta Rasulullahi. Bai haɗa ka da Allah manzan Allah? Wa ya sa ka ba Allah Muhammadin Rasulullah? Ba Allah ne ya gaya ma Qur'ani kai da shi ba, ta bakin Muhammadin Rasulullahi ka san Qur'anin nan. Kai ba kai aka saukarwa ba, wanda aka saukarwa manzan Allah aka saukarwa da shi. Haka kamun kafa da annabi, kai in ka ce ba za ka yi ba, wala Allah ko kasa fahimtar abin da ya kamata ka yi ne da kuma abin da ya kamata bai kamata ka yi ba. Wa kake da shi kamar annabin?
Wa kake da shi kamar annabin? Wace fuska kake da ita da Allah zai karɓe ka in ba annabin ba? Ƙur'ani dai nasa ne, shi aka saukarwa, shi ne kuma yake da hadisi, hirarsa ce ko aikinsa ne ko abin da ya tabbatar.
Ga 'yan kefuna, barka da zuwa Sharif Sani, sanni da sauka.
Ku danna mana subscribe, ku mana alamar ƙararrawa.